Ƙungiyar Tarayyar Turai na cikin tsaka mai wuya saboda matakin Nijar da Mali da Burkina Faso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Turai na cikin tsaka mai wuya saboda matakin Nijar da Burkina Faso da Mali. Ƙungiyar Tarayyar Turai na cikin tsaka mai wuya dangane da ci gaba da zaman ta a Mali da sauran ƙasashe yankin yammacin Sahel bayan ta ƙi haɗa kai da Rasha wajen faɗaɗa ayyukan sojinta a yankin. Babban jami'in diflomasiyya na Ƙungiyar Tarayyar Turai wato Josep Borrell ya bayyana haka a gabanin wani taro da ministocin tsaron Turai za su gudanar a birnin Brussels, yayin da ya bayyana cewa matakin da gwamnatin sojin Nijar da kuma Burkina Faso suka ɗauka na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ya ƙara sukurkuta manufar AU ta zama a Sahel. Mr. Borrell ya ƙara da cewa lallai wannan mataki da ƙasashen uku suka ɗauka ya ja hankali wanda ke zuwa a daidai lokacin da Rasha ke ci gaba da faɗaɗa ƙarfinta na faɗa a ji a yankin Sahel. Babban jami'in diflomasiyya ya ce tuni Rasha ta yi ƙarfi a Mali kuma nan kusa za ta sake yin ƙarfi a Nijar da kuma Burkina Faso. Yanzu haka Ƙungiyar Tarayyar Turai wato AU na da wa'adin nan na ranar 24 ga wata mai zuwa da yanke shawara kan ko dai ta ci gaba da zama a Mali ko kuma akasin haka, kamar yadda Borrell ya ce. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta jaddada cewa ba ta so haɗa kai da Rundunar Sojin Afirka wato Corps ta sojin Rasha ba, wadda ta mamaye gurbin dakarun Wagner a yankin Sahel. Wannan dai faɗa wasu na ganin cewa faɗa ne na tsakanin Tarayyar Turai da Rasha da kuma Amurka da Rasha. Faɗan dai ana yin su ne amma a ƙarƙashin shugabannin Afirka, wanda idan ba ku manta ba ƙasar Amurka da kuma Ingila su ne nan suke yin mulkin mallaka Afirka da Faransa, wanda ita Rasha ko kaɗan babu ƙasa tilo wacce ta yi mamaya ko kuma ta rena ta sa musu yarensu kamar yadda Ingila ta yi a Najeriya, kamar yadda Faransa ta yi a Nijar da Burkina Faso da Mali da sauran ƙasashe. Wannan ce ake ganin Rasha ita ma ta kunno kai ne domin ƙwatar nata rabon ko kuma ta kafa tata daular a ƙarƙashin yankin Sahel wanda suke da tarin arziki na zinare da kuma uranium. Ƙasar Nijar na da ɗimbin arzikin uranium, haka ƙasashen Senegal da kuma Burkina Faso suna da nasu arzikin. Wannan ce dalilin da ya sa sojojin suka yi juyin mulki, ganin cewa ana kwasan musu wannan arziki ba tare da sahalewarsu ba. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sun haɗa bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyo mu zuwa group da 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.